Wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci, kuma barkanmu da sake kasancewa tare a cikin wannan shiri namu mai suna Daga Taskar Gidan Magani Herbal Center. Shiri na musamman da ya saba kawo muhimman bayanai akan magungunan gargajiya tare da koyar da hanyoyi masu sauƙi da mutum zai iya sarrafa maganinsa da kansa kuma a gidansa don taimakon kansa da iyalinsa in Allah ya so ya yarda. Insha Allahu a yau cikin yardar Allah da taimakonsa ina ɗauke da muhimman bayanai masu matuƙar muhimmanci da kuma tasiri a game da rayuwar ɗan adam. Kamar yadda muka saba, wannan shafi namu muna yawan kawo muhimman al'amura da suka shafi wato magunguna na gargajiya. Hakan ya sa akwai mutane da dama da suke yawan kiran waya, wasu saƙo ta WhatsApp, suna tambayoyi akan al'amuran da suka shafi addu'a. Babu shakka addu'a makamin mumini ce, kuma dukkanin wanda ya riƙe addu'a to zai ta samun taimakon Allah a cikin al'amuransa a kullum da koyaushe. Sabida haka zan ɗan yi bayanai a taƙaice akan wasu addu'o'i kamar kala uku ko kuma yanda ya sawwaƙa, waɗanda za su taimake mu da izinin Allah. Da farko akwai wanda yake tambaya cewa wace addu'a ce ya kamata ya riƙa yi domin neman Allah ya fitar da shi daga cikin wani hali marar daɗi ko marar kyau wanda ya tsinci kansa a ciki. Akwai addu'o'i da dama, amma wacce zan bayar a nan akan irin wannan matsalar shine hasbunallahu wa ni'mal wakil. Idan mutum ya lazimci yin ta, kowace irin fitina ce ta tunkaro shi ko yake cikinta, to Allah zai masa maganinta da izinin Allah. Musamman ma idan za ka riƙa yin ta da sigar hasbiyallahu la ilaha illa huwa alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil azim. Mutum ya lazimci yin ta sau 7, ko da a rana ɗaya ne mutum ya yi, ko kuma ka yi 7 da safe, 7 da yamma. In Allah ya so ya yarda, Allah zai kuɓutar da kai daga kowane irin yanayi na wato mara daɗi wanda mutum ya tsinci kansa a ciki, in Allah ya so ya yarda. Sai kuma wani yake tambayar cewa game da mas'ala wacce take kamar ta sihiri ko ta shaiɗanu, jinni kenan, ta ya zai iya magance wannan matsala ta hanyar addu'a zalla? Akwai addu'o'i da yawa waɗanda mutum zai iya magance irin wannan matsalar da su cikin sauƙi, amma wacce zan faɗa a nan shine Ayatul Kursiyyu. Ayatul Kursi tana daga cikin ayoyi masu girma masu kuma daraja daga cikin ayoyin Alƙur'ani mai girma.
Babu shakka Alƙur'ani gabaki ɗayansa waraka ne kuma wato mafita ne ga dukkanin wanda ya tsinci kansa a cikin wani hali na rashin lafiya ko kuma wani al'amari wanda ya shafi rayuwa ko kuma zuciyarsa gabaki ɗaya. Amma duk da hakan akan samu wasu zaɓaɓɓu daga cikin ayoyin Alƙur'ani waɗanda ake magunguna da su ta hanyar ruƙiya in Allah ya so ya yarda.
Wanda ya tsinci kansa yana mai fama da matsaloli irin na sihiri ko kuma matsaloli irin na shaiɗanu, sai ya nemi ruwa mai kyau, sai kuma ya samo ganyen magarya, sai a daka ganyen magaryan nan a zuba a cikin ruwa, sai mutum ya karanta Ayatul Kursiyu, mutum ya karanta wato Falaƙi da Nasi, sai a tofa a cikin wannan ruwa, sai mutum ya sha kuma ya shafe jikinsa. In Allah ya so ya yarda, za a samu sauƙi daga irin wannan. Akwai matsaloli waɗanda suke da alaƙa da ƙuncin zuciya. Haka kurum ka wayi gari ka ji kowa ma haushinsa kake ji, ko kuma haka kurum sai ka tsinci kanka a cikin yawan damuwa da ɓacin rai, ka ji ba ka son magana da kowa. Wannan tana faruwa da mutane da dama. Wani yana faruwa da shi ne da dalili, wani kuma babu dalilin komai. Idan mutum ya tsinci kansa a cikin irin wannan wato matsala, na farko in mutum ya iya karatun Alƙur'ani, to in son samu ne sai ya samu Alƙur'ani ya zauna ya karanta yanda ya sawwaƙa. Idan kuma mutum ya kasance bai iya karatun Alƙur'ani ba, to abin da ya kamata sai ka kunna karatun Alƙur'anin nan mai girma a cikin wayarka, tunda ga shi nan a wayoyi yanzu ana turawa, ko masu ƙaramar waya da ka je wajen mai kwamfuta ya tura ma, sai ka zo ka kunna, sai kawai kai ta ji. Alƙur'ani yana maganin komai. Haka kuma ana karanta la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin, a karanta shi yanda ya sawwaƙa domin magance irin wannan matsala cikin sauƙi in Allah ya so ya yarda. Sannan game da cututtuka, akwai wanda za ka ga yana fama da rashin lafiya ta ƙi ci ta ƙi cinyewa, an yi an yi an rasa maganinta, ko kuma ana ta shan magani, maganin baya tasiri. In ana son a magance wannan matsala cikin sauƙi shi ne sai a riƙa karanta wa mutum Suratul Baƙara a cikin ruwa, ana ba shi yana sha, yana shafe jikinsa. In Allah ya so za a samu sauƙi kuma za a rabu da wannan matsala. A taƙaice dai wannan su ne ‘yan taƙaitattu da na ɗan tsakuro na wato amsa tambayoyin mutane da suke tambaya akan addu'a da izinin Allah. Zan kuma ci gaba a wani lokacin idan Allah ya amince mana. Sabida haka zan taƙaita a nan, sai kuma wani lokacin in Allah ya sake sada mu. Da haka nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.